أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 5 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da zamanin da muke ciki, muna cikin watan Ramadana. Watan Ramadana wata ne mai albarka. Watan Ramadana wata ne wanda ake gafarta ma bayi, kuma wata ne wanda aka kulle ƙofofin wuta, aka buɗe ƙofofin rahama, wato shine aljanna, wato ƙofofin da duk aikin da ka yi za a ruɓanya shi, wato ninkin ba ninki, wato kai ma baka sani ba, daga 1 zuwa 10, daga 10 zuwa 100, daga 100 zuwa 100 dubu, daga 1000 zuwa miliyan. Wannan Allah shi ya san adadin ladan da yake ba masu azumi. Azumi wato abu ne wanda za ka koma daga siffan mala'iku. Mala'iku ba sa ci, ba sa sha, kuma ba sa sabon Allah. To haka nan ake so mai azumi zai bar ci, zai bar sha, kuma zai bar sabo. Kaga ya koma daga cikin siffofi na mala'iku. Abinda zai rage mishi tasbihi, subhanallah, ko ya ce subhanallah su 33, ya ce alhamdulillahi su 33, ya ce Allahu akbar su 33. Wannan shine ayyukan da mutum zai yi a cikin watan Ramadana yana yi. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu yi sa'a muna daga cikin bayi da ake gafarta musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.